Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 36. To ranar da Zaliha a falanta mata kwana, dan yanzu ta yi shirin ta fara tarfa mishi rashin mutunci, a cewa ta siyasa ke ta wani ma bai sani ba. Sai dai kafin ma ya dawo daga riƙe siya Ahmad ta bingire ta yi bacci saboda sanyin AC da kamshi da tsaftar falon. Ko da ya zo wucewa, kan shi girgiza tare da taɓe baki, kana ya ɗan ɗaga kafaɗin shi alamun babu ruwan shi da ita, ya wuce side ɗin shi. Ko da gari ya waye sai ta mai da shirinta. Karfe 11 da kwata na dare sai fidin yau Ummi shi sai da safe. Black coffee ɗinsa wanda Ummi ta haɗa masa ya ɗauka tare da fita daga ɓangaren Ummi. Sam ko kaɗan bai ji tausayin Zaliha na daga abin da aka yi mata ba, dan shi san bai mafahimci cewa an dake ta ba. Kai tsaye fat ɗinsa ya nufa, ko da ya karasa cikin falon nata direct ɗakin ta ya nufa. Dan yau wuni zumur bai ganta ba. Hakkinta ne kuma akan shi san halin da take ciki. Kuma umman sa ma ta umarce shi da ya shiga duba lafiyarta. Dan tunda ta zo gidan bata taɓa fashin fitowa ta gaida Ummi ta safe da yamma ba. Amma yau tunda ta zo da safe babu wanda ya kuma ganin fitowarta. Sai dai Ummi ta sa Raliya ta zo har ɗakin da ta tambaye ta lafiya ko bata fito ba. To nan ta ce kanta ke ciwo. Kuma hakan baya rasa nasaba da kukan da take yawan ta yi ne a kwanaki ukun nan. Kuma ga dukan ya Aminu. A hankali ya nufi bedroom ɗinta. Ita kuwa Zaliha zuwa lokacin har ta zuke zub ɗin rigarta inda take kwance akan gado. Sosai take jin jikinta na mata wani irin raɗaɗi na musamman akan dukan da ta sha yayi tsami a jikinta. Duk da kasancewa idanunta a lumshe suke, amma ba bacci take yi ba, dan hawaye yana ta kwaranya daga idanun nata. Jin motsin mutum a cikin ɗakin da kuma kamshin turarensa da ya cika mata hanci ya sanya ta juyowa. Idanunsu ne suka sarƙe a cikin na juna. Da sauri ta tashi daga kwancen da take tare da ɗan ja baya da alamun tsoron shi. Takuruwa ta yi wuri ɗaya tare da sakin kuka, cikin rawar murya ta ce, "Dan Allah malam, me kawo ka ɗaki na? Dan Allah ka fita, ni tsoron ka nake ji." Dubansa ta yi duba irin mai cike da tsantsar tashin hankali da wahala, cikin takaicinsa ta sa tafin hannunta ta sharce hawayenta. Ta so ta zuba mishi fitsara da tajara, sai kuma hakan ya gagare ta saboda ya yi mata kwarjini da yawa. Gashi ya tsare ta da manyan kyawawan idanun shi da suke da kwarjini mai tarin yawa. Madadin ta yi masifa sai kawai ta tasa shi a gaba ta ci gaba da kuka, murya na rawa ta ce, "Dan Allah ka ji tausayi na, wallahi ina son shi, ba zan iya rayuwa da wani namijin in ba shi ba." Kanshi ya tankwashe yana kallon yadda labban bakin ta ke motsawa. Yana jin wata irin suya da kuna da zuciyarsa take yi. Ita kuma hakan da ya tuno mata ashe fa kurma ne, cikin zubda hawaye ta ce, "Ai mutum shi burinsa kawai raba masoya. Ni ba na son kowane namiji sai shi. Na ce maka ba za ka samu farin ciki daga gare ni ba. Saboda kai ƴan uwana suka tsane ni. Saboda kai yau an wayi gari ya Ahmad ma ya nuna zai iya tsanata. Saboda kai aka daga hannu aka dake ni da sunan dukan dole na zauna da kai. An maida ni kamar jaka ko ganga abu kaɗan a kama a jibga." A hankali jiki na rawa ta turo kafafunta ƙasa tare da miƙewa tsaye. Hannuwanta ta sa ta share hawayenta da wasu ke korar wasu. Cikin kuka ta ce, "Ni dai ka fitan min daga ɗaki." Ta ƙare magana tana mai yi masa nuni da ƙofar fita daga cikin ɗakin. Ganin ya kafe ta da mayan idanunsa ne ya sanya ta ƙara ja da baya kaɗan ta ce, "Wai kai kan me yasa kake abu kamar mahaukaci ne da ina maka magana kana kallo na? Me yasa baka bambance so da ƙiyayya? Na ce maka ina da wanda nake so." Da sauri ya rintsa tafin hannun shi, wai a gaban shi take ce mishi tana da wanda take so tana matsayin matarsa? Ita kuwa cikin muryar kuka ta ce, "Tunda ba za ka fita ba ai sai kai ta zama. Kai in mun zauna ɗaki ɗaya ma me za ka iya min da idanu kamar na?" Ba tare da tantance ƙarasowarsa gare ta ba, sai ji an sa mata kafa an kwaso ta, tuni ta tafi su ta faɗa kan gado. Cikin matsanancin ɓacin rai haɗi da rufewa ido ya sanya hannunsa inda ya jawo ta jikinsa. A harzuƙe kama duka hannayenta biyu, murɗe mata hannun nata da ƙarfin gaske mai da su bayanta. Hakan ne ya sa ta saki wata irin ƙara azaba. Sosai ran shi ya ɓaci da jin kalaman nata na kiran shi da misalta shi da aikin mahaukaci. Abinda Zaliha bata sani ba, mutum ɗaya ne taɓa mishi wannan farcin, iya buku, kuma ita ma ya bata hakwaranta a hannunta. Idanunsa ne suka canja kala inda suka jajir da su. Take jijiyoyin jikinsa suka mimmiƙe. Sam idan akwai wani abu da ya tsana to bai wuce zagi ba. Zai iya jure komai amma banda zagan masa nasabarsa. Haka kuma zai iya jure kowane zagi, amma ko da wasa kada kai kuskuren kiransa da sunan mahaukaci. A zafafe ya sanya hannu inda ya kamo ƴan ƙananan laɓanta da yatsunsa biyu. Yatsunsa biyu ya sanya da ƙarfi ya shiga ɗana mata su akan laɓan nata da ƙarfi ƙarfi. Cikin matsanancin zafi haɗi da raɗaɗi da zafin da bakin nata ke mata, ta saki wani irin kuka haɗi da ihu. San kukan da ko ihun da ba su tsere shi daga horar da ita da yake ƙoƙarin yi ba. Sake matse bakin ta yayin da ya sanya hannunsa inda ya sake matse ta kam. Cikin kuka haɗi da masifar zafin da take ji ta soma jijjiga kanta. A matuƙar wahalce ta saki wani irin gigitaccen ƙara tare da faɗin, "Wayyo Allah, ba wani a kusa ne, ku taimake ni dan Allah, wayyo Ummi, barayi, barawo." Ina su Ummi bacin ta za su yi ba bare su kawo mata agaji. Sake danne ta yi tare da sanya hannunsa ya murɗe lips ɗinta. Tuni ta nemi bakin ihun da kukan ta rasa, nan fa ta soma harba kafafunta tare da yarfa hannuwanta. Zafin da take ji ya kai zafi, domin tuni idanunta sun fara fitar da sabbin kwalla. Akalla sai da suka kai kusan mintuna 5 a haka. Sosai ta fita daga hayyacinta, kuka take kamar da zai fita. Ido take jujjuya mishi tare da bashi haƙuri. "Wayyo dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Cikin ɓacin rai ya tura ta kan gadon kana ya rufa mata baya. Rintsa idan ta da ƙarfi jin ya kwanto kanta. Da sauri ta kuma buɗe idanun jinya fincike rigar ta ya cilla ta gefe. Tuni kirjinta ya bayyana, irin bayyanan nan ta ziraran muraran. Ido ta zaro da ƙarfi jin tafin hannun shi akan breast ɗinta. Cikin wani irin kiɗima da farga ta riko da matsan hannun shi. Tuni jikinta gaba ɗaya tsuma yake, murya a rikitsa ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku, dan Allah na tuba, ka yi haƙuri." Sai kuma ta ja wani irin dogon numfashi jin yadda yake murza kirjinta da sarrafa shi cikin tattausan tafin hannunsa. Wani irin kuka ta saki tare da yunkurawa da niyyar za ta ƙwace kanta daga gare shi. Sai kuma ta koma ta kwanta jin ya saka mata nauyin shi. Kafafuwanta ta fara harbawa tare da jujjuya mishi kai, kana tana kicine ƙwace kanta.
Shi ko Saifuddin hannun shi ya ɗauke daga kan kirjinta, kana ya danne hannayen da take riƙe da nashi hannun. Sun kuya ya manna bakin shi akan breast ɗin nata na hannun dama. Kana ya sa hannun shi ɗaya ya haɗe hannayen ta cikin hannun shi ɗayan. Wasu irin abubuwa masu ya fahimta da misaltuwa yake jin suna shiga cikin jikinsa da zuciyar shi. Karan farko a rayuwar shi da yake cikin wannan yanayi. Wani irin sassanyen tsotsan nipples ɗinta yake yi, tare da sa hannun shi na murza kan ɗayan. Wasu tagwayen numfashi yake saukewa tamkar za su fita da ransa. Gaba ɗaya jikin shi tsama da karkarwa yake yi. Haka ya sa shi sarrafa ta da zafi-zafi. Zaliya ko ido ya rina fata, zufa ce ke tsatsafa mata duk inda hudar gashin jikinta yake. Kuka da ihu da magiya take yi tamkar za ta mutu. Tattaro sauran ƙarfinta ta yi ta janye hannunta ɗaya cikin zafin da take ji da kai hannunta kan hannun shi da ke murza nipple ɗinta. Karo na farko a tarihin rayuwarta da namiji ya taɓa mata ƙirjinta. Kai ta riƙa jujjuya mishi ganin ya zuba mata kyawawan idanun shi da suka juye suka yi kalar bacci bacci. Murya na rawa ta ce, "Na tuba dan Allah da sanka da manzon rahama, ka bani, ba zan sake ba. Na sani zaka iya min komai." Sai kuma hawaye shar shar. A hankali ya zame daga kanta ya koma gefe. Da sauri ta tashi zaune, can gefe ta koma, hannunta ta sa ta taɓa ƙirjin nata. Sai kuma sabbin hawayen ta suka zubo saboda jinya da ƙirjin nata ke mata zafi, musamman bakin su, dan sosai ta murmushe ta. Da sauri ta janye hannunta tare da yarfa hannun tana mai zub da hawaye tare da fidda saurin, "Wayyo zafi, wayyo, ka cinye min nipples." Wani irin kallo mai ɗauke da tsananin gargaɗi da alamun kiyaye ne mata. Can cikin ransa ko dariya yake ganin yadda take yi. To wannan in ratsa budurcin ta yi sai yaya? Haɗe fuska ya tare da watsa mata mugun kallo, kana ya rugo mata rigarta sannan ya rinƙura ya hau keken shi. Nan ya murza wheelchair ɗinsa kai tsaye fice daga ɗakin. Wani irin ihu ta tare da soma buga kanta jikin bango, kuka take sosai da sosai, yayin da bakinta ke mata wani irin azababban raɗaɗi. Har ta kai ga tana jin kamar malaɓar ta ba sa kan fuskarta. Ga breast ɗin da suke jajir, ɗan bakunan sai wani zut zut suke mata. Babban tashin hankalinta in sun yi zut zut ɗin har ƙasan da take jin can ma yana mata wani irin abu mai sa tsika jikinta miƙewa. Ga hannunta da take jin kamar ya karya mata su ne. Kuka ta ci gaba da yi inda ta lalubo tare da cewa, "Mugu kawai azzalimi zai cinye min breast, ya lallatse min abu na ya mai min da su second hand." Kai tsaye ta danna maman ta kira. Bugu biyu ko maman ta daga. Jin kukan Zaliha ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba. Cikin matsanancin tashin hankali mama ta ce, "Ke Zaliha, yi shiru, ga min me ya same ki? Wani dan abu kazan ne ya taɓa ki?" Cikin matsanancin kuka da raɗin da labbanta da breast ɗinta suke mata ta ce, "Wayyo mama, zai kashe ni, wallahi mama ba zan zauna ba, kashe ni zai yi, duka na yake ta yi tun ɗazu. Ni kam guduwa zan yi, wallahi ba zan zauna ba. Shi ya dake ni kuma ƴan uwana masu dake ni, wayyo Allah, ni kam na shiga uku." Zaliha ta faɗi magana cikin matsanancin kuka. Wata wawa ashar mai tsada mama ta lailayo, inda ta banka wa Saifuddin shi daga faɗin zira'arsa, cikin bala'i ta ce, "Na rantse babu wani wanda ya isa ya sake dukanki. Ku ji min shegen nakasashen yaro mai jajayen kunnuwa. Ashe dama ya aure ki ne dan ya tozarta min ke? Wato dama ashe ba iya nakasa bace matsalar tasa, har ma da ciwon mugunta? Wato ya ga zuƙeƙe yarinya yana so lallatse min ke ko? To wallahi ba za ki zauna ba. Bai yiwuwa su da keki shi ma ya riƙe ki. Sam ni ban haifa musu jaka ba. Saboda haka na baki umarni ki gudu. Maza ki tattara kayan ki gudu Numan gidan Uncle Solomon. Ban kuma yarda ki faɗa wa kowa inda yake ba, sai na yi maganin su." Jin abin da mama ta faɗa mata yasa Zaliha ta cika da murna. Cikin kuka ta ce da maman nata to. Ko kashe wai bata tsayi ba, ta shiga zuba kayanta a cikin akwati. Akwatuna huɗu ta cika da kaya, nan ta ɗauki duk wani abu nata mai amfani da ke cikin gidan. Kiɗin sabon motar da Saifuddin ɗin ya siya mata a cikin kayan aure ta ɗauka, nan ta fito inda a hankali take jawo akwatunan tana fitowa da su. Babu kowa a tsakar gidan, hakan yasa sauri sauri ta gama loda akwatunan a cikin mota. Kana ta koma cikin gida da niyya asubar fara za ta bar garin Gombe, ta tafi Numan ta jihar Adamawa. Ta tafi Numan ta jihar Adamawa. Nan kuma ta ƙara yin magana da mama, inda ta ce mata ta ba wa Zahira system ɗin da ta kawo mata da asuba. Haka kuwa aka yi, ana fitowa daga masallaci sallah asuba ta fito abinta kamar koyaushe ta je ta gaida Ummi. To daga side ɗin Ummi ne ta wuce harabar gidan. Tana zuwa ta shiga cikin motar ta yi mata ki. Mai gadi ne ya buɗe mata gate ɗin gidan cikin yanayi na ɗan mamaki ya leƙa fuskarta, wanda ta yi caɓa-caɓa da hawaye. A ɗararre ce, "Ranke daɗe, fita zaki ne?" Ba tare ta ba su amsa ba ta cilla hancin motar ta waje. Gab da ƙofar gidan ta ga Zahira na tsaye gefen keke Napep. Ita kuwa Zahira ganin Zaliha ya sa da sauri ta ƙarasa jikin motar ta, system ɗin nata ta miƙa mata. Da sauri ta amsa ta ajiye a kujerar baya, sannan suka yi magana ƙasa-ƙasa. Kana ta danna hancin sabon motar ta da wani irin speed ta hau kan titi. Gudu take sosai kamar za ta tashi sama. Kana ita kuma Zahira ta shiga Napep ɗin ya juya da ita gida. Ahmad da ya bi motar Zaliha da ido, wanda duk abin da suka yi akan idon shi. Dan fitowar shi kenan daga masallaci ya ga Zahira ta fito a cikin Napep tana raɓe-raɓe. Shi yasa ya koma gefen wata fulawa ya zuba mata ido. Saifuddin yana dawowa daga masallaci, yau sai bai wuce side ɗin Ummi ba, kasancewa a makare ya tashi bai wanka bai wuce masallacin. Shi yasa yanzu ya dawo side ɗin su, ya fi so sai ya yi wanka kafin ya je cikin gidan. Yana shiga side ɗin nasa ya nufi ɗakin Zalihan dan ganin ƙofar ta a rufe take. Dan ƙwanƙwasa mata ƙofar yayi, sai da ya ji a jikin shi duk baccin ta farka, sannan ya juya nufi falon shi. Yana barin bakin ƙofar ɗakin nata kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa. Yana shiga rage kayan jikin shi kana ya wuce cikin bathroom ɗin shi. Kwanciya a cikin haɗaɗɗen jacuzzi ɗin wankansa ya hango haske mai yawa alamun tashin mota. Take kuma sai ya ji gabansa ya faɗi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya faɗa a ran shi. Sake mai da kansa cikin jacuzzi ɗin yayi. Lokaci guda tunanin ta ya shiga yawo a cikin ransa. Sosai ya mamakin yadda ta jure kwanan gadi mai cike da sanyi da sauro da dai sauransu. Wai duk dan kada ya mata wani abu. Can gidan su Zaliha kuwa, afujajen mama ta nufi falon baban malam. Suna zaune shi da ya Habu da kuma ya Aminu, wanda yana fitowa masallaci ta gidan sarkin nashi babban shi kuma, kamar yadda yake yi wasu lokutan, sai mami. Ita kuma mama a hasala ta bankaɗo labulan.
Babu ko sallama, cikin masifa da bala'in da ke cinta ta ce, "Dukkan ku hankalinku ya kwanta. Shikenan ni har abada ku ne za ku ci gaba da naka samun rayuwar 'ya'yana. To shikenan, sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Shi dai mahaukacin da kuka aura Zaliha ya fara aikinsa. Tun daga shi ta kira ni kan cewa ya mata dukan tsiya ko tashi ba ta iya yi. To wallahi ba zan taɓa lamunta haka ba. Ni dai kan ban haifa wani ƙaton namijin jaka ba. Don haka wallahi dole sai ya saka min 'yata. Wallahi ta gama zama da shi kenan tunda da ya kai hannunsa jikinta. Ban haifa wa kowa jak." Da ƙarfi ta faɗa bisa kujerar da ke bayanta saboda tsananin tsoro da firgita da ta yi, jin wata irin azababbiyar tsawar da baba malam ya daka mata. Kame jikinta ta tare da rantsa idanunta, gaba ɗaya jikinta rawa yake tamkar mazari. A zatunta zai kai mata duka ne a nata banzan tunanin kenan, dan ba shi wa namiji mai kamala da dattako da tausayi da matarsa, har sai irin dukan da shari'a ta lamunce musu. Duk da mama ta cancanci duka. Ganin yayi kwafa ya jinjina kai ne yasa ta sake gyara tsayuwarta. Cikin rashin tunanin zuciya ta ce, "Tun gurma ku kira ku sanar da shi ya sako min ƴata, don wallahi ba zan taɓa lamunta haka nan ya daga min ƴa ba." Cikin matsanancin ɓacin rai da ƙunar zuciya ba malam ya kuma daka mata wata gigitacciyar tsawa wacce ta hautsina hanjin cikin mama, saboda tsabar firgici da kuma yadda tsawar ta zo mata a bazata. Sai da ta yi baya-baya inda ta faɗa kan kujera. Su mami da ya Aminu ko sosai suka shiga mamakin irin tsawar da ba malam ya yi wa mama, wanda yake nuna zallar ɓacin ran shi. Sadaf sadaf Aminu da mami suka fice suka bar cikin falon. Cikin tsananin ɓacin rai ba malam ya ce da ita, "Ya isa haka. Kin yi min abu ba so ɗaya ba kuma so biyu ba, duk ina ƙyale ki. To ki sani yanzu kin kai matakin da bai yiwuwa na ƙyale ki. Sai yaushe zaki yi hankali ne? Sai yaushe ne zaki samu wa kanki nutsuwa? Sai yaushe ne ɗabi'ar musulmai da imani za su kama zuciyarki? A koyaushe idan kin tashi yin abinki ba kya sa tunani a cikinsa. Ashe rashin hankalinki har ya kai ki tsaya a kaina a gaban ɗana, ɗanki kuma sarkinki, kina mai ɗaga min murya? To wallahi ki sani daga yau na daina ɗaga miki kafa akan komai. Ba dai zaman lafiya ne ba kya so ba? To shikenan, zan bi da ke a duk yanda kike so. Sannan batun Zaliha, ki sani ƴata ce, ina da ikon da zan hukunta ta a duk sanda ta yi min laifi. Haka kuma Saifuddin mijinta ne, shi ma kuma yana da ikon da zai hukunta ta a duk sanda ta yi masa laifi." Gyara zaman babbar rigar sai tare da duban Zaliha cikin ɓacin rai da kuma tsana halayen da ya ce, "Wallahi na miki rantsuwa Halima, a duk sanda kika sake wata matsalar ta uku a gidan auren Zaliha, wanda har ya kasance da sa hannunki a ciki, tabbas zan shayar da ke mamaki. Tashi ki fice min daga falo." Ya kare magana murya a kausashe, kana yana mai mata nuni da ƙofar fita daga falon. Cikin hanzari mama ta tashi din ta fice daga cikin falon, duk da cewa tsawar da ya mata ta tsorata ta sosai, amma haka bai sa ta daina cika da batsewa da take yi ba. Sosai ta cika ta yi fam, tana ƙara sawa faɗin da ta saki dogon tsaki tare da yin kwafa a bayyane ta ce, "Da ni kuke wasan, ai dai ni kam na hukuncin ya kuma ƙare, saura naku. Yanzu ne aka fara buga wasan, sannan yanzu ne kuma tashin hankalinku zai fara. Wallahi sai na shayar da ku bakin ciki fiye da wanda kuka shayar da ni." Tana ƙara sawa ɗaki wayarta ta ɗauka, inda ta danna wa lambar Ruda kira. A bugu na uku Ruda ta ɗaga wayar. Mama na fitar da huci ta yi wa Ruda bayanin duk wani abu da yake faruwa. Shewa Ruda ta yi tare da cewa, "Kar ki wani damu hankalinki. Ba dai kin sa ta gudu ba, ai shikenan ki manta da su kawai. Nan da kwana 2 zaki gansu a rana. Kin ji dai boka ya gaya mana zai sa ta daina jin tsoron ɓacin ran babanta da sanyi mishi biyayya. Kin ji ya ce mana komai zai tafi yanda muke so." Murmushin mugunta mama ta yi tare da ajiye wayar. Kwanciya ta yi akan gado, jiran da take yi fes, haka nan take jin kamar an raba ta da ƙaya. Domin kuwa tunda Zaliha ta auri gurgu, kullum kwanan duniya da bakin ciki take kwana. Yanzu kuwa Allah ya yaye musu, ya raba su da masifa. Saboda haka ta gyara kwanciyarta don yin baccin safe, wanda ta dan kwana 2 bata yi shi ba. Can gidan Saifuddin ko ya amina ganin tashin motar na Zalihan, ya bi ta da kallo har sai da ta bace wa ganin sa. Mamaki inda za ta je a wannan sanyin safiyar yake. Ya san dai haka nan ba za ta fita da sanyin asuba ba, kuma dai ya san hutun ta bai kare ta kuma wurin aiki ba, bare ya ce ko can ta san makawa. Komawa cikin gida yayi inda kai tsaye ne ɓangaren Ummi. Zaune iske Ummi akan lallausan da dumar da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗakin. Gefe kuwa Raliya ce yayin da Ummi ke jan carbin da ke hannunta. Karasa shigowa cikin falon yayi, nan ya zauna a bakin kafet ɗin tare da ɗagawa Ummi gaisuwa cikin girmamawa. Fuska ɗauke da murmushi Ummi ta amsa masa gaisuwar tasa. Duba Ummin yayi tare da cewa, "Na ga Zaliha ta fita yanzu, ko ta faɗa muku inda za ta je ne?" Dan jin mu Ummi ta tare da cewa, "Ta fita kuma da safen nan?" Kai Amadu jinjina tare da cewa, "Yanzu na ga fitarta." Girgiza kai Ummi ta tare da cewa, "Ɗazu kuma ta ban nan, dan ta zo ta gaishe ni, sai dai kuma san bata faɗa min cewa za ta fita ba. Amma wataƙila ai Saifuddin ya san da fitarta." Kai Amadu jinjina tare da neman kawar da zancen ta hanyar duba Raliya cikin kulawa ya ce, "Please haɗa min tea mana, yau so nake na fita da wuri." Da tura Raliya ta amsa sannan ta tashi ta wuce kicin. Shi kuwa kai tsaye wuce ɓangaren sa don yin wanka. Can wajen Saifuddin kuwa fitowarsa daga wanka kenan cikin nutsuwa ya gama goge jikinsa. Bayan ya gama shirya wayoyinsa da laptop ɗinsa ya ɗauka ya fesa turare, sannan ya nufi hanyar fita daga ɗakin. A hankali yake tafiya a wheelchair ɗin nasa har ya samu kansa a cikin falon Zalihan. Ko ƙofar ɗakin da bai kalla ba haka ya fice daga cikin faɗin nasa gaba ɗaya, tare da ɓangaren ummin nasa ya nufa. Kusan karo suka yi da Hayatuddin wanda ke ƙoƙarin zuwa faɗin sa ya kira sa shi da Zaliha akan cewa su zo su yi breakfast. Dan su a tunanin su zuwa lokacin ta dawo. Duban Saifuddin Hayatuddin din yayi cikin ƙauna Hamman nasa ya ce, "Wow, Hamman na kaga yadda kai kyau kuwa?" Murmushi Saifuddin ya tare da duban Hayatuddin, irin duban da mai ɗauke da yanayin magana. Alama ya masa cewar, Kai Hayatuddin ya jinjina masa tare da cewa, "Fiye da kullum ma kuwa. Wani lokacin Hamma nakan tambayi kaina, me yasa kai ba mace ba amma kowane kaya kasa sai sun yi maka kyau? Sai dai kuma idan na tuna cewa Hamman nawa namijin gaske ne, sai na ji kaina ya ƙara girma. Saboda samun ka a matsayin Hamma ya fiye min komai." Murmushin da ya bayyana tsantsan kyawun sa yayi, cikin ƙaunar ɗan uwan nasa ya sanya hannunsa inda ya kamo kumatun Hayatuddin din. Dariya Hayatuddin ya tare da zagayawa bayan Hamman nasa inda ya tura sa zuwa cikin falon.
Da shigowarsa cikin falon, har falon ya ɗauki ƙamshin oud ɗin da ke jikinsa. Har gaban dining area Hayatuddin ya tura hamman nasa, inda Raliya da kuma Ahmad ke zaune. Raliya ce ta gaishe da yayin nata, cikin ƙauna da kuma ganin ƙoƙarin ƴar uwar tasa na haɗa musu breakfast kullum da take yi. Ya amsa mata, yana tunanin gashi ta sa an salar mai aiki wai duk akan shi, dan sun san yana da tsantsani. Daidai lokacin Ummi ta fito daga cikin ɗaki, ganin Saifuddin zaune sa ta ƙara faɗaɗa fara'a ta cikin kulawa ta ce, "Kun fito ko? Ina Zalihan? Na ce yau ita ma ta zo cikin mu ta yi breakfast, tunda duk an zama ɗaya." Ummi ta ƙare magana tare da jawo kujera ta zauna. Kallon Hayatuddin Saifuddin ya cikin nuni ya masa alama kan cewa ya je ya kirawo Zalihan. Kai tsaye Hayatuddin ya tafi don kiranta. Ko da je faɗin nasa haka ya ta ƙwanƙwasa ƙofar ta, amma shiru. Jin shiru ne ya sa shi tura ƙofar ɗakin a hankali. Dan tsayawa a bakin ƙofar da ɗan ƙarfi ya ce, "Anti Zaliha, ki zo mu breakfast, kin san dai bana iya jure yunwa." Jin shiru ba amsa ba ne ya sanya shi ƙara kutsa kansa cikin ɗakin. Dan ya shiga dubu-dubu ko zai ganta, amma shiru. Kasa kunnen sai ko zai ji motsin ruwa a toilet, nan ma dai shiru. Hakan ya sa shi juyawa kawai ya fice daga ɓangaren nasu gaba ɗaya. Yana komawa ya ce musu bai ganta ba. Har ɗakin ta ya shiga amma ba kowa ciki. Fuska ɗauke da mamaki Saifuddin ke kallon sa. Juyawa kawai ya fice daga ɓangaren nasu gaba ɗaya. Ya kuma ya ce musu bai ganta ba, har ɗakin ta ya shiga amma ba kowa a ciki. Fuska ɗauke da mamaki Saifuddin ke kallon sa. To ina Zaliha za ta je kenan? Kallon Ahmad yayin wanda yake ƙoƙarin serving ɗin kanshi yana cewa maybe bata dawo daga fitar da ta yi ba ne. Gana abin da Ahmad ya faɗa ne ya sa shi ɗan limshe idanunsa. Ummi ce ta dube sa cikin kulawa ta ce, "Dama ka san da fitar ta ne? Dan Ahmad ya ce ya ga fitar tun da sanyin safiya, kuma in ce da asuba." Idanunsa ya rintse tare da girgizawa ummin kai, alama a'a. Dan jin Ummi ta take kuma wani tunani ya zo mata, inda ta raya a ranta cewa ko gida Zaliha ta je. Nan dai ta ce ta san zuwa anjima za ta dawo. Haka suka yi breakfast ɗin ba tare da damuwa ba, bayan sun kammala kowa ya shiga harkar gabansa. Abu kamar wasa tun ana ƙarfe 1, 2, 3 har zuwa ƙarfe 4 yamma babu Zaliha, babu alamarta. Abin da ya mugun ɗaga hankalin Ummi kenan. Nan da tura aka yi mata kiran Saifuddin. Zuwa yanzu ya sake wanka cikin wasu tsadaddun riga da wandon jeans masu kalan navy blue, sosai suka yi masa kyau. Duban sa Ummi ta cikin nuna damuwarta a fili ta ce, "Gaba na faɗuwa yake Saifuddin, har yanzu fa Zaliha bata dawo ba, kuma ka ce bata sanar da kai fitar ta ba." Kan sai jinjina Ummi tare da kamo hannunta cikin kulawa ya mata alama da body language ɗinsa cewa kada ta damu, Zalihan za ta dawo ne, wataƙila ta yi nisan zango ne. Girgiza kai Ummi ta cikin kulawa ta ce, "Bari dai na kira gidan nasu na ji. A ce mutum ya fita tun gari bai gama haske ba, kuma a ce har yanzu kusan 5 ake nema amma bai dawo ba." Don Ummi ta ɗauki wayarta inda ta danna wa namban mami kira, dan da gidan namban mami kaɗai take da shi. Bugu biyu aka ɗauki kiran, a mutunce suka gaisa da mami cikin nutsuwa. Ummi ta ce, "Dama cewa zan yi ko Zaliha na nan gidan naku ne? Tun safe ta fita kuma shine har yanzu mun ji shiru bata dawo ba." Gaban mami ne ya faɗi cikin yanayin mamaki ta ce, "Tun safe kuma? To ina take kenan? Dan dai kan bata zo gidan nan ba yau." Zuciyar Ummi ce ta tsinke cikin muryar damuwa ta ce, "Ni ma fargaba ta ishe ni, shi yasa kawai nace bari na kira na tambaya. In dai ko bata gidan to ina ta je kenan? Tun fa gari bai gama haske ba ta fice." Cikin mamaki haɗi da fargaba mami ta ce, "Ba komai, ku kwantar da hankalinku. Bari na shiga can ɓangaren mahaifiyarta sai na tambaya ko ta zo. Sannan zan faɗa wa baban nata ma duk inda ake ciki za ku ji ni." Don Ummi ta yi mata godiya, daga haka ta ajiye wayar. Kallon fuskar Ummi kaɗai Saifuddin ya yi fuskanci cewa akwai damuwa. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Tafiya sannu sannu kwana nesa. A hankali a hankali dai tafiya sannu sannu za mu ga ƙarshen labarin. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.